80 na masu haƙƙin kawo gyara a jihar Zamfara ba al'umma ba ne a gabansu, sharholiyarsu kawai suke yi, sai kuma 'ya'yansu da dukiyarsu kawai suke karewa. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Babangida S Naira, wanda wasu suka fi sani da suna Bazamfari Bawan Allah. Wannan karo sunan bayani na tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Babu sani babu sabo, za mu faɗi gaskiya ta kowane ɓangare. In ma jama'a su fahimce mu da kunnen basira waɗanda Allah ya yi wa ganewa da fahimta da kuma kishin al'ummar jihar Zamfara. In ma ku saka siyasa a cikin ku runtse idanun ku kasa fahimtar gaskiya. Wato da farko bari in fara da ministan tsaro. Ministan tsaro, ko in ce ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, Bello Muhammad Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara, shine ministan tsaro a yanzu, wanda idan kuka duba a jihar, a local government ɗinsu, yankin su, kullum sai an kashe al'umma, ana cikin tashin hankali da bala'i. Amma wani irin gyara ko sauyi ya kawo a jihar sa, balantana a yankin shi? Da farko idan kuka duba za ku ga irin yawan tarin tulubujin hotunan shi da suke karaɗe social media a yanzu da ya samu wannan mukamin da kuma a baya da yake gwamnan jihar Zamfara. Da mai da hankali ya yi akan harkar tsaro da kuma yunkurin kawo gyara da sassaucin matsalolin da ke faruwa, da daga cikin kashi 100 an ci wani kashi na wannan matsalolin. Ba muna faɗin haka ba ne don siyasa ko kuma adawa. Idan kuka duba yawan wuraren da yake zagaya, wani lokacin za ku ji an kashe mutane a yankin shi, ko kuma an kashe mutane a jihar Zamfara, ko a ma arewa gaba ɗaya, tun da yanzu wannan nauyin ya rataya a wuyan shi. Za ku ga yayi daidai da shi kuma lokacin da yana can yana ɗaukar hotuna a wasu ƙasashe ko kuma wasu jihohi. Idan kuka duba za ku ga cewa yanzu yawan hotunan shi na muke gani, da a ce muna ganin yana tattaunawa da jami'an tsaro na cewa ya za a yi a samu sauƙi a arewa, kuma ya za a samu sauƙi a jihar Zamfara. Muka ga ana yunƙuri da mitin da wasu abubuwa waɗanda suke zo muna a social media, a bidiyo ko a hotuna na mitin ɗin da yake na yunƙurin kawo zaman lafiya ko kuma kawo sauƙi a jihar sa da arewa gaba ɗaya. Za mu san cewa e lalle wannan ministan yana ƙoƙari kuma ya kamata mu yaba mishi domin Allah kenan. Amma wace gate ce ta sojoji kuka ga an kawo a jihar nan ta Zamfara ko a arewa gaba ɗaya ma wacce ta fito daga ƙarƙashin ministan tsaro? Ko kuma waɗanda sojoji ne aka yi sayanin, aka ɗauki nauyinsu, aka turo su domin yunƙurin kawo sauyi ko kuma kawo zaman lafiya akan matsalar da aka samu ta fannin shi? Babu. 'Yan yankin shi ma zagin shi suke. To da wannan nake roƙon ministan tsaro ta ɓangaren shi, kamin mu shiga ɓangare na gaba, da ya ji tsoron Allah. Muna ba da shawara a matsayinka na shugaba, don Allah, don Allah ka yi waiwaye zuwa jiharka da kuma Najeriya gaba ɗaya ta rataya a wuyanka. Ka yi ƙoƙari ka dakatar da wannan ɗauke-ɗauken hotunan, ka yi abin da ya kamata. Abu na biyu kuma, mu yi waiwaye zuwa wakilan jihar Zamfara da ke gwamnatin tarayya. Wakilanmu da aka tura Abuja, shin me kuke yi? Za ku ga wakilanmu, shin wani wakili ne kuka ga ya fito abubuwan da suka kaɗan daga cikin abubuwan da suka rataya a wuyan wakilanmu, su tashi a majalisa su yi ƙoƙari su ga president, su tashi gaban shugaban majalisa su yi bayani, su faɗi bala'in da ke faruwa a yankinsu, kuma su roƙi gwamnatin tarayya da yunƙurin kawo zaman lafiya da kawo sassauci a yankinsu. Su roƙi gwamnatin tarayya akan a kawo sojoji a duba, mu ga suna tashi ko yaushe suna kawo kokensu. Idan ba a duba masu ba, mun san sun sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Sannan idan kuka duba a cikin waɗannan wakilan, wani wakili ne muka ga yana yin ƙoƙari yana zuwa jihar Zamfara yana kai jaje a inda wata matsala ta faru, ko kuma yana ɗaukar tallafi yana kaiwa? Kowa sai ya kama gwamna, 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 gwamna. Ba gwamna kaɗai ba ne wannan haƙƙin ya rataya a wuyan shi. Hasali ma gundari kashi 80 na waɗanda ya kamata su kawo ƙarshen matsalar tsaro na jihar Zamfara yana gwamnatin tarayya. Su suke da sojoji, 'yan sanda da sauransu. Gwamna ya sauke duk abin da yake ji a ransa, ya nemi mutanen gwamnatin tarayyar nan, ya nuna a jaya siyasa a zo a yi wa jiha aiki. To in ba su yi ba, ya zai yi? Sai ɓangaren gwamnati, mu wakilai ne na gwamnati, inda idon gwamnati bai kai ba, haƙƙi ne a wuyan mu mu fito mu faɗa wa gwamnati ga abin da yake faruwa a cikin al'umma, kamar yadda al'umma suke neman mu ta kafafen da ya kamata suna kawo koke da kuma neman cewa mu sanar da gwamnati.
Mai girma gwamna, a yi duba zuwa aikin 'yan sa-kai da askarawa, a bambance aikin askarawa da kuma aikin 'yan sa-kai. Kowa ina ne iyakarka, suwa suke aiki a hukumance, ina ne ya kamata ka tsaya, wace iyaka ce ake so kowane kai ya tsallake a cikinsu. Saboda muna dai ƙara ba da shawara, mai daraja gwamna, ka naɗa wakilai, ka naɗa kwamiti mai ƙarfi su yi duba zuwa wannan aikin, su kawo ma result na aikin da kowace hukuma ke yi a waɗannan tsakanin askarawa da 'yan sa kai, wani aiki kowa ke yi, ina kuskure da gyara yake a cikin, ina kuskure yake a aikin kowa daga cikinsu, a kawo gyara, ko kuma kowa na aiki yadda ya kamata. Wannan bayani idan an naɗa wakili, kwamiti za su kawo ma wani aiki waɗannan bayan Allah suke yi a cikin ayyukan da kasa su, kuma wani irin gyara ya kamata a yi. Jama'a, ku kuma abun da nake nema a wurin ku, mu yi wa shugabanninmu duka daga ministan tsaro har zuwa gwamna har zuwa sauran wakilai mu musu addu'a, Ubangiji Allah ya ba su nasara, Allah ya dafa musu, Allah ya kawo mana sauƙi a jihar mu ta Zamfara da Arewa da Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.